Kuma mutane 'yan ƙasa, matasa da dattijai, maza da mata, duka suna ta addu'a da fatan alkhairi cewa Allah ya kawo mana mutumin da zai faɗa ya cika, ma'ana zai faɗi cewa zai gyara ƙasar nan kuma ya ci alƙawarin da ya ɗauka ɗin. Kuma zato da tunani da addu'ar mutane ita ce Allah ya ba Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma daɗin abin shine duk waɗanda suke ganin wannan abin bai yi musu ba ko kuma haka ba ta yi ba a 2019 sun yi abin da za su yi, kuma yanzu na tabbatar na sani suna nan suna da nasarar abin da suka yi, kuma na san suna cizon yatsa. Kamar yadda muke faɗa cewar da a ce shugaba Buhari bai yi mulkin Najeriya ba, to da ɗan Najeriya ba zai yadda cewar Buhari ba zai iya gyara Najeriya cikin shekara ɗaya ba. To da a ce wancan 2019 ɗin Kwankwaso ne ya samu takara, da 'yan Najeriya sun ga yadda Muhammadu Buhari zai faɗi zaɓe. Muna tabbatar in suka haɗu a zaɓe da shi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, na tabbatar ko shakka ba na yi Sanata Kwankwaso zai ci wannan zaɓen. Saboda haka yanzu abin da ya rage a jam'iyyar PDP shine ta karatun ta nutsu, ta duba cikinta, ta duba wajenta. Mutane an daina abin da ake kira tiger paper ko paper abin ko zakin damusa takarda. Mutane so suke su ga ɗan siyasa na gaske wanda yake da kishi na al'umma da tunani na al'umma da tsari na gyara da kuma tsari na ciyar da guri gaba. Duk Najeriya zan iya ɗaga kai ne alfahari cewa lokacin da Kwankwaso ya gwamna, bakka da wani gwamna da yake yin irin abin da yake yi na ciyar da al'umma gaba. Wannan yana maka cewar idan Allah ya taimake mu Kwankwaso ya zama shugaban Najeriya, to zan yi alfahari in ce duk Afirka ba za ka samu shugaba da zai irin abin da za a yi ciyar da al'umma gaba a ɓangaren ilimi, a ɓangaren noma, a ɓangaren ruwan sha, a ɓangaren harkar wutar lantarki da dukkan waɗannan ɓangarorin rayuwar. So wannan zaɓi ya rage mai shiga rijiya. Don jam'iyyar PDP tana so ta ci zaɓen ta kal ta kal. Saboda haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ina ganin kamar yadda jama'a suke ta addu'a yanzu, suke ta hankoro da yunƙuri na cewa a samu canji a mulkin Najeriya, to ya kamata ita ma jam'iyyar ta yi abin da zai kawo mata canjin cikin sauƙi, a samu mutum da zai karɓu kuma kowa ya yarda da shi, a shiga zaɓe a ci zaɓe dukan falan ɗaya. Na sani